Da numfashi abin ƙi daban haushi mai sa jiki laushi. So da numfashi abin ƙi da
Hello, ya ake ciki? Kun shigo ne?
Mai sa jiki.
Ok, kuna ta ina? Ok, to ba matsala, bari na zo na same ku.
Shi ne dan ka so da mun ko a neme mu ma kwana biyu.
Ai da mun bari ne ku dan sha wahala.
Awu ya kuma gama shan.
Ya ake ciki?
So da numfashi abin ƙi daban haushi mai sa jiki laushi.
Allah ne ya shirye kin san da yadda kika san bera aka yi dan ɗauke dauken sa da yasa suka kore shi a Dauti House.
Shi ne ya dawo kuma ka kawo mana shi?
A'a, ai ya dan ya nutsu, ya daina ɗauke ɗauke. Ai tun da suka haɗu da Lafazi, cikin ikon Allah Lafazi ya mar wa'azi yau, ya yi mar wa'azi gobe, a haka ne ya samu nutsuwa.
Sai Allah ya sa dai kayan miyan nan da wuri.
A'a, kina ji na, zai kawo kayan miya da wuri. Kuma na tabbatar in ma da akwai abin da bai siyo ba ai zai gani. Sai ki kuma tura shi, me aikin nasa? Sai tara su ma aikin banza kullum faɗan da nake mar wannan sumar da kake tara ba alfa ba irin mu babu wanda zai zauna da shi. To ai ki tuna fa ko ma'aikatan Hizba da suke aikin Allah in suka ga mutum da irin wannan gashin sai sun mara su saboda kawai dan iska ne, tantiri ne.
Sai a hankali.
To abin da za a yi, ina ga za a kawo, in ma bai yi ba sai a abin nan. Ko da yake to ma menene a kaniya wa ya koya miki girki?
Kai Alhaji.
Sai lokacin da kika zo yar
A wallahi Alhaji, to na Alhaji ni fa da miya ta fi daɗi kuma kai sunan asiri ce.
To ai shi ne na ga. An dawo? To ya makarantar? To masha Allah. Sannan.
Kai, a ina ka zauna sai yanzu ka dawo? Kai da Allah can makaryacin banza. Kai me yasa a rayuwar kawai in ba gantali da yawo ba ba abin da ka iya, daga makarantar ma sai ka tafi yawo? Da Allah tashi ka ba mutane shi.
Kaga je ciki.
Abin da ya iya idan ba shashanci ba wannan da kake ganin sa, wallahi Alhaji Bilal yana ɓata min rai na rantsi da Allah, shi a rayuwarsa in ba shashanci ba babu abin da ya iya, Alhaji.
Kina ji? Zan gaya miki gaskiya. Yaran nan ke su ki daina nuna bambanci a tsakanin yaranki. Yaron nan ya kai shekarun da za ki daina nuna irin wannan faɗan da ya samu a da gaskiya a ciki. Namiji ne, ni zai zauna ya miki.
Ni Alhaji gaskiya ni kawai na fi son in ringa ganin sa a gida, ni shi nake so ya ringa tattaya na ayyuka. Shi baya ji wallahi, shashashan banza.
Kina da ma'aikatan nan ana biyan su duk wata, ga kuma ƴarki mace, sannan kuma namiji ya zauna ya dinga taya ki aikin gida.
Alhaji dan Allah ne dai kawai kai tafiya, ni kawai ka je sai ka dawo.
Sai na
Sai ka damu mutum da waɗannan maganganun, yaro baya ji ko ba dama a faɗa ni kawai wallahi.
Wannan duk girman gidan da kice na ku ya
To kai ka ga namu ne? Bara za mu je.
Wata rana za mu kai. Yanzu dai ba wannan ba, ku zo mu shiga ciki mu ɗan sha. Ko?
Allah ya sa dai akwai abu sanyi.
Wa alaikum salam. Lafiya kalau. Ya gida, ban gane ka ba. To Suleiman, kana lafiya? Ya gida? Ya baban naka? Ni na sa a kira ka. A sabon da sa na sa a kira ka? Da gaske ne kana son yarinyar nan ko kuma wasa ne? Dan akwai yaran da na kora da yawa. Ni ba na son a zo gida a dinga mun wasa ko ana son yarinya a ta yaudara. Idan da gaske kake son yarinyar nan, to ina son ganin iyayenka kuma cikin satin nan. In ka shirya, in baka shirya ba na son ƙara ganin ka. Ni ba na kwana-kwana a aiki na.
To shi kenan Abba. A yi haƙuri, zan tura.
Yaushe? Ko sai ka je ka gaya musu?
Sai na je na gaya musu.
To ka je ka gaya musu inda gaske kake. Idan su kwana kusa. In kuma ka san ba da gaske kake ko kuma shirya ma aure ba, kar ma ƙara zuwa. Ba na son ƙara ganin ka. Dawo ko wani yaro ɗan nan bara faru shi ma ka zo na kora. Ka fahimta ko? Saboda da shi ne kawai, na gode. Allah ya ma albarka. Gaida gida, gaida mahaifin naka, gaida gida.
So nake ka ɗago ido ka kalle ni, ka faɗi abin da kake so ka faɗa.
Ni ba mai kuɗi ba ne, ni mai rufin asiri ne, kuma ni ɗan asali ne.
Komai ya yi farko yana da ƙarshe.
Ba za ki gane ba ne. Na daɗe da sanin wannan zancen.
Kuma menene, ka cire shi a ranka.
Ban san daga ina wasiƙan nan take ba, kuma saƙon soyayya ne a ciki.
So da numfashi, abin ƙi daban haushi.
Lafiya, wajen wa ka zo? Don ni ban san ka ba kuma ban taɓa ganin ka ba.
Amma ni na taɓa ganin ki, kuma na ma sha ganin ki.
Gaskiya Hajiya, ai ba komai wallahi. Ai Alhaji mutumin kirki ne.
Lafiya?
Ba komai Hajiya. Kawai dai ina jin daɗin zama da ku. Kuma ba komai ta mun ba, ta bani da tukwici.
Ki amfani da damarki.
Wannan tunanin shi nake yi kullum a cikin zuciyata.
So da numfashi, abin ƙi daban haushi. Mai sa jiki laushi, ba a daina kuka ba. So da numfashi, so da numfashi, so da numfashi, so da numfashi.
Ki ce fa ne.
500. Me zan yi da 500?
Duk fa kayan abinci mana da shi.
Ba mu shirya haka ba. Ta yaya zan yi ranka dan samun yan canji na a cikin wannan kuɗin?
Yan canji.
Ya mai gidan naki?
Zama sai a hankali. Ci da kyar, sha da kyar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ya zo ki bashi wannan.
Wannan takardar kuma na me?
Dakata. Saƙon abin da yake tafa da ni yana cikin wannan. Idan kika bashi zai sanar da ke koma menene.
Ba ni ba aure, ba canjin kyaure.
Duk lokacin da na zo shimfiɗa ki, sai ki tashi ki koma falo. Wai me yasa kike min haka ne? Ni fa mijinki ne.
Ka biya ne?
Ni mijinki ne fa. Ke matata ce.
Amma ai sadakin da ka biya a gaban idon jama'a ne. Ka kimanta ka ga abin da ya kamata ka biya, sannan ka rinka zuwa shimfiɗa na.
Wajen ka na zo game da abin da ke ƙunshi a cikin takardar nan.
Dakata. Ba na son jin komai daga gare ka. Abin da nake so ka aiwatar da abin da na umarce ka akan wannan takarda.
Kar ki yarda ki tsufa gidan mijinki biki tara komai ba. Ko kwanciya zai yi da ni. Sai ya biya ni, haka ake so mana.
Ba ni ba aure, ba canjin kyaure.
Me wannan?
Ki duba ki gani mana.
Takardar me?
Ki Duba ki gani, za ki gani a ciki.
Wannan takardar nake son na gani.
Wannan?
Eh.
Baki da hurumin da za ki ga wannan.
Me na maka?
Ba umarni na ba ne, umarni ne daga sama.
Umarni daga sama?
To wallahi idan kika kashe shi ko kika kashe ta, wallahi sai hukuma ta ɗaure ki. Ni da na haife ki, wallahi tallahi sai na tsine miki albarka.
Umma, ke kika haife ni fa.
Ba ni ba aure, ba canjin kyaure.
Kin gani?
Inna lillahi. Ƙawata? La. Anya mijin nan naki zai dawo da ke kuwa? Kin ga a baki take bashi. Kin ga shi ma a baki zai bata. Ƙawata? Gaskiya mijin nan naki na son matan tashi. Anya ku zai dawo da ke?
Ba ni ba aure, ba canjin kyaure.
Me kai wa Husna ta gudu ko kuma ta tafi ta barka?
Kar ka rufe idanuwanka, ka yi amfani da dogon ganinka su kai ka gari mai daɗi, domin kuwa ka san wankan mutum biyu ya fi daɗi, musamman ma wajen kaɗa kumfa.
Shi isa ni gaya maka, Alhaji, ni ba san wannan haɗin nake yi ba. Kana ce lallai sai an yi wannan haɗin.
Abba, kai haƙuri, amma ne maka alƙawarin a bani sati ɗaya, insha Allah zan nemi Husna duk inda take.
Wallahi ina nan zuciyata ta kasa samun nutsuwa.
Wallahi namiji ko ya mutu sai an daure shi.
Yanzu kuma na tabbatar ba santa kake ba, yaudarar ta kake, ka tozarta na a idan duniya da idan jama'a.
Na buɗe gidan gala a Sabon Gari, na buɗe gidan gala a Wudil, amma kaf ba a takura min ba sai da na buɗe a gari na, a ƙasata.
Tun da matarka ta bar gidanka ban taɓa jin ɗuriyarta ba har yanzu nan.
Tuggun Soyayya shiri ne daga kamfanin Hausa TV.
Wai sai an bincika dole ne? A bar wannan zancen mana.
Ko ƴar bera ce ka sake shi ya tafi, ai ka nemo shi.
Tuggun na Soyayya. Wannan shiri ya ƙware gurin yadda ake zaburar da masoya da irin yadda ake raba masoya, sai a cikin wannan shiri Tuggun Soyayya.
Ba na buƙata, domin na san abin da kika dafa.
Wallahi tuwon shinkafa na dafa maka. Ka taso mu je ka ci.
Amma ke mutum ne banza ce, Husna.
Amma ya kamata ai ka tsaya ka karya kafin ka fito ko?
Kin ga, idan za ki faranta min ki faranta min, idan ba za ki faranta min kawai tashi wuce ta.
Allah ya wuci zuciyanka sanyin raina.
Tuggun Soyayya.
Ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Yanzu za ka iya tashi ka je ka yi wanka. Ni ma zan zo na taya ka.
Ki maza maza ki zo. Ji?
Aiki nake so in baka, ka kai min wasa, don ban taɓa baka aiki irin wannan ba.
Kada da ya manta, wannan shiri zai ke zuwa muku daga ƙayataccen YouTube channel ɗin nan da kuka fi sani, Hausa TV, da Abba Online TV za su ke haska muku wannan ƙayataccen shirin da kuka fi sani, Tuggun Soyayya.
Wai ke malama, lafiya zaki da mutane da kiran waya suna tsakiyar hutawa?
Wace ce ke? Me ya haɗa ki da wayan mijina?
Budurwarsa ce kuma matar shi wadda ya fi ƙauna a kanki.
Ƙarya kike yi, karuwar shi dai wanda zai lalata ta kuma ya yaudare ta.
Lafiya kike kuka?
Wai ni ce karuwan titi in ji matanka.
Ko ƙarfe na zan dawo, idan har ba ki ga dawowa ta ba, kar ki bacci.
Tuggun Soyayya.
To haƙuri za ka yi Alhaji, ni ma tun da ka zo ai mu shiga daga ciki mu ci kasuwan nan.
Kai kai, a ba a yi haka ba, saboda jiya gaba ɗaya an shafa bayan na da amoniki, ba zai yiwu kuma in zo in ballo ruwa ba ko.
Ina so zan baka wani aiki ne.
Wanne ne ɗakin ne naki?
Idan har ka yi min aiki mai kyau, zan iya biyan kamar har 40,000.
To ki bar ƙofa abu. Tuggun Soyayya zai na zuwa muku a duk ranar Talata da misalin ƙarfe 8 na dare. A duk sati za ku ga episode ɗaya daga cikin shirin Tuggun Soyayya.